A rubuta kenan.
tsara abu, A rubuta shi a wannan ɗin shi yafi, amma ka ce abu a lokaci ɗaya kai tsaye ba zai samu yadda ake so ba gaskiya.
Allah jaruma.
Haka ne.
To yanzu misali, a waƙoƙin nan da kika yi dai, kin kai shekara nawa kina gudanar da harkar ki na waƙa?
Gaskiya aƙalla yanzu na kai shekara 3.
Kina gudanar da aiki na waƙa, kuma an samu nasarori a kanta.
Sosai ma kuwa.
To wane nasarori kika samu yayin da aka ce kina gabatar da waƙoƙi?
Ka san abin sirri ne, akwai nasarori da yawa daga ɓangaren jama'a kuma ɓangaren yanayin samu na aljihu. Kowane ɓangare dai akwai nasara a kai.
Gaskiya ne.
Da haka sai dai ba abin da za mu yi sai dai mu yi wa Allah godiya. Allah ya ƙara rufa mana asiri, ya ƙara buɗa mana, kuma ya ƙara ɗaukaka mu akan harkokinmu na alkhairi.
To yanzu misali, duk wanda yake buƙatar waƙa, wane mataki ya kamata ya bi?
Mataki na farko shine ya bi ta hannun DZ Hausa TV. Wato mai channel ɗin DZ wato Ahmad Safwan DZ Hausa.
Hausa TV. DZ, eh.
Idan ta ɓangaren YouTube ne, channel ɗin nan aka ga abubuwa na ake buƙatar waƙa ta. To aka biyo ta hannun DZ Hausa TV Ahmad Safwan.
A yi magana.
A yi magana, zai sanar da ni saboda muna tare da shi.
To yanzu a faɗo lambar wayarsa kenan, ita ce 070 60 74 55 74.
Confirm. Haka ne.
Haka lambar take, ko kuma 0h135 0274. Menene ƙarshen ne? Kin san abubuwan ne, amma dai za mu sata akan.
Eh, ya kamata dama a sa shine ma abu mafi sauƙi wanda kawai ko ta ana gani za a iya ɗauka, ba wai wani wahala za a sha.
To ba damuwa, za mu sa lambar waya ga mai buƙatar waƙar biki ko suna ko ta siyasa. Duk wanda kake so ka yi magana, jaruman mu Amina Lawan za ta gabatar da wannan shahararriyar waƙa.
Na gode, na baku lafiya.
To mun gode da wannan 'yar tattaunawa da muka yi da ke.
Na ga kyamarar ta yi rawa.
Eh, mu je rolling, action.
Assalamu alaikum. Sunana Minal Abubakar yar mama. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Hausa TV ta DZ.
Ai kin ga daga cewa DZ Hausa TV, daga nan zaki ɗaura rolling, action.
Har ma kuma ta ɗebe maka kewa. Haka ne? Saboda ni gaskiya tana ɗebe min kewa sosai. Ina alfahari da wannan tasha taku, ko in ce kuma tamu ta DZ Hausa TV. Akwai waƙoƙi, fina-finai, da fira da jarumai, da fira da mu ma kanmu. To suna sawa kala-kala, shi yasa nake samun nishaɗi sosai ingantacce a cikin wannan tasha taku ta DZ Hausa TV.
Assalamu alaikum yan uwa masoya da abokan arziki. Sunana Abubakar Usman, wanda kuka fi sani da Killina. Wannan tasha mai inganci, watan DZ Hausa TV, tasha mai nishaɗantar da al'umma. Tashar nan dai gaskiya tasha ce mai kyau, mai daɗin kallo, mai abubuwa dai na nishaɗi, irin su barkwanci, irin wasan kwaikwayo, irin wannan waƙoƙi dai na zamani da ake yi. To ku biyo mu ku sha kallo lafiya. Saboda haka tana nishaɗantar da mutane, akwai abubuwa, tana fira da manyan jarumai dai da kuka sani, sauransu, har da mu ma gabaki ɗayan mu. Saboda haka suna tare da mu, ku biyo mu ku sha kallo. Allah ya sa mu dace. Domin waƙoƙin Hausa irin su comedy, irin fina-finai dai sauransu dai ga su nan, har da na Indiya suna haskawa, irin su tafsir, sauran abubuwa dai, waƙar begen Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk dai ga su nan dai abubuwa iri-iri. Ba abin da ba sa yi wannan tashar, gaskiya ne. Ta Hausa TV taku ce, tasu ce, wa'annan ma tasu ce, mu ma tamu ce. DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV. Ina mai hawan jini, ina mai tension na rayuwa, ina ke da mamme.
Zo ka riƙe ni ka ja hannuna.
Sun riga da sun zama ɗaya. Ne miki alƙawar har abada ba zan bar ki ba.
Jini na da naka sun riga da sun zama ɗaya. Ne maka alƙawar har abada ba zan bar ka ba.
Saƙon zuciyata za na faɗa miki sirrikana. Sun ya shiga jasadina, haɗa da ruhina. A duniyar soyayya ke zana bai riƙon kaina. Sai ki kula da ni, baby na, kare da na sha wuya mai sona.
Eh, kai ne abin fahari na ko ina za na je. Na ɗau anniyar soyayyar ka ban garaje. Duk inda zan je kuma ko ina za na je. San ka ne ke ban zuciya ciki har waje. Duk inda ka je nema nan za na je. Ko gari ko daji, in dai da kai za na je. Ni zuciyata a san ka ta makanta. Ka mini alƙawar har abada ba ka bar ni ba.
Jini na da naki sun riga da sun zama ɗaya.
Ne maka alƙawar har abada ba zan bar ka ba.
Jini na da naki sun riga da sun zama ɗaya.
Ne maka alƙawar har abada ba zan bar ka ba.
Sai jini ya zo ɗai sannan za a yi abota. Ke na zaɓa, ke na fitar a dukkanin mata. A kwana a tashi da ni da ke za mu hau mota. Mu je shaƙatawa da nisan ba zan bar ki ba mai sona.
Eh, duniya ce mini daɗi tun da na gaka. Kai ne madubi ko a ina ina faɗin ka. Ni dai abin tsoro na kar da in rasa ka. Ni taka ce, kai nawa ne, ba zan bar ka ba mai sona.
Jini na da naki sun riga da sun zama ɗaya.
Ne maka alƙawar har abada ba zan bar ka ba.
Ni na sani ya ba mata ƙauna kin wani lamarin zamani, kin cin mini shin wuya zane, zuciya da ruhi suke ƙarshen tuni, ba na fushi ko da kin yarda ni. Salam salam sallama shine zan yi muki, na yi rantsuwa ba ke babu ne, gudar jini da suka kar da ki bari na kin jawo tarwata.